Ubangiji ta'ala ce an wajabta ko an lizuntar da kaskanci akan wal maskanatu da talauci su Yahudu, wato suna cikin kaskanci, suna cikin talauci. Don Allah ce wa ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah man yasumuhu su'al azab. Ubangiji ta'ala ya riga ya ba da shela cewa zai ta turo wa Yahudawa wanda zai gana musu mummunar azaba har zuwa tashin kiyama. Da haka a tarihin su wahala suka yi ta sha tun sarakuna na da, tun kafin ma bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da manzon Allah ya zo ya kori Banu Qurayza, ya kori Banu Qainuqa, aka kori wane ne, aka dammara su. Lokacin kuma dan kafa aka kore su gaba ɗaya daga cikin jami'atul Arab. Lokacin Salahuddin Ayyubi aka karkace su, aka yi musu kaza, har zuwa lokacin Hitler a yaƙin duniya na biyu ya karkace su, ya musu azaba. To haka Allah ya alƙawari la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah man yasumuhum su'al azab. Tunda har manzon Allah ya bayyana cikin hadisi ingantacce, kiyama ba za ta wuce ba har sai an gwabza yaki tsakanin musulmai da Yahudawa. Ba Yahude musulmi ya biyo shi ya gudu ya ɓuya a bayan dutse ko itaciya. Dutsen nan ko itaciya ya kirayi musulmi ya yi magana, ya Abdallah, ya Muslim, ta'al wara'i yahudiyyun fasu. Ga ba Yahudi a bayan na zo. Manzo Allah bai nan cikin hadisi ya ce itaciya ɗaya ce ba za ta fallasa Yahuda ba, ita ce itaciyar algarqat. Da haka yanzu Yahudawan da suke yan kama wuri zauna a Filistin suke fasa wannan itaciyar dan gaskata manzon Allah cewa wannan itaciyar ce kadai ba za ta yi abin ba. Mu mun kasa gaskata manzon Allah cikin wannan alƙawarin ne mana ballantana mu yake su. Hadisin yana nan tamfar rana lokacin azhar, ingantacce, ba wani abin nan ba la gubara alaiha. Shine duribat alaihim dhillatu wal maskana, wato kaskanci da talauci na tare da su. Ko da yanzu kana ganin da wadatar kuɗi a hannun su, gaba ɗaya economy na America na hannun Yahudawa, media kafar watsa labarai tana hannun Yahudawa, bankuna suna hannun Yahudawa, har yanzu akwai talaucin zuci, domin manzo Allah ya ce aljanna jinan nafs wal faqru faqru nafs. Yahudawan da suke hijira daga Rasha suke zuwa a kori Falastinawa a zaunar da su a wajen, suna cikin talauci, suna cikin wahala, duk da kuɗin da ƙasar take hannun su, saboda kuɗin suna kashe su wajen ƙirƙiro makamai don su yaƙi Laraba ko don su yaƙi musulmi. Saboda haka ana cikin wahala, ana cikin kaskanci. Duribat alaihim dhillatu wal maskana, kaskancin nan talauci yana nan yana bin su. Ko da kaga wani lokaci sun dan numfasa sun riƙe makogaran tattalin arzikin duniya, wannan wani hutu ne ko ka'ida ce ta Alqur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za a zo wata rana kuma a sake karya su, su sake komawa a siffar da Qur'ani ya nuzuntar musu da ita, az-zillatu wal maskana. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, wa ba'u za su komo bi ghadabin min Allah, da fushin Ubangiji ta Allah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, hakan ya faru ne dan sun kasance suna kafirce mu ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi al-haqq, kuma suna kashe annabawan Allah bi ghairi al-haqq, ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw kanu ya'tadun, hakan yana faruwa ne saboda sabo da suke da kuma ƙetare iyakar Ubangiji.